Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 61 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kwance take kan kafar mom, ta yi shiru kamar mai bacci. Ita kuma tana danna waya, tana so ta ji ɗuriyar masu decoration wanda za su zo daga Lagos. Ta ji ko suna ina. Sallama ta ce cikin bacci kamar muryar Isha. A zabure ta tayi zaune tare da ƙara murza idanta da kyau ta ga shin wace ce wannan. Ajiye bebin ta kasa, ta ware hannayenta tana murmushi. Ta ce, "Isha, Ishar ki ce, ki zo Hayam." Da gudu ta faɗa jikinta tana dariya, daga dariya kuma sai ta koma kuka tana faɗin, "Kin manta da ni Isha, har na yi fushi ma." Na Allah kar ki yi fushi Hayam, wallahi kin san lamarin sai a sulo. Kuma ya Said yana cikin aiki. Aiki dai aiki, yanzu ma Mayan ne ya sa shi dole wai sai na zo yau ɗin nan domin kina buƙata ta. Cikin rashin fahimtar zancen na Isha ta ce, "Wani Mayan ɗin kike magana Isha, dama kin san shi ne?" Yi mana Hayam, shine fa abokin ya Sa'id wanda nake gaya muku lokacin bikina. Shine wanda ya saya mana ankon. Jiyo muryar mom ta yi tana faɗin, "Hayam, haka ake tarbar baki kuma? Ba za ki zauna da ita ba ki ba ta ruwa da abinci, sannan sai ki tambaye ta ko na meye daga baya?" Oh mom, Isha ce, wallahi na yi missing ɗinta sosai ƙawata. Isha, ga mom ɗita, ki gaishe ta kin ji? Bebin ta ɗauka tana faɗin, "Hello sweetie, ina Irfan ɗina yake?" Gaban mom ta ce ta tsuguna ta ce, "Mom, ina yini?" "Lafiya lau, sannin ki da zuwa kin ji? Na gode sosai da kika zo. Hayam, ku shiga ciki, Abi za ta kawo mata abinci daga baya." Cikin farin ciki ta ja ta suka wuce ɗakin, tana zuwa cike da farin ciki suka shiga hirar duniya. Mom ganin yadda ta shiga farin ciki akan ganin Isha ya sa ta kira Masrur. Ta ce mishi idan Allah ya kawo su Janan gobe Alhamis su yi wa Hayam kwana ɗaya. Washe gari tun ƙarfe 12 suka shigo gidan, Hayam kamar za ta tada gidan saboda murna. Sai da suka zauna a ɗaki ta kalli Diyan ta ce, "Ina ne Hani?" "Ke ko ya zaki tambaye mu ne ha bayan kin san tana ɗakin mijinta? Sai gobe dai za ta yi sammako ta zo. Wai dan Allah Hayam, kina kallon kanki a madubi kuwa? Wallahi kin yi masifar mugun bala'in kyau na tashin hankali." Dariya suka fashe da ita, ta ce, "Ku dai akwai ku da sa ido, ina Arman?" "Baba ya aike shi, kamar zai yi kuka in faɗa miki. Wai za mu zo babu shi. Ke mun gode Allah da ya yi shi namiji, da mun san adadin ko aure nawa Arman zai yi ba, saboda kishi da bakin iya gulma. Kai anti, masha Allah. Kin ga decoration ɗin da aka yi a waje kuwa? Wallahi abun gwanin burgewa. Rabona da waje an fi sati jana, mun ba ta so na fita." Wani irin ihu suka buga tare da yin shewa. Isha ta ce, "Amma kin samu mai kula da ke sosai, soyayyar mu surka kina samu fa. Ina ga oga kwata-kwata yanda uwar miji take son ki. Hayam, wallahi zaki more aure sosai. Cikin jin daɗi da walwala. Mayan bai taɓa yin soyayya ba sai a kanki. In kin ga matan da suke son shi, in ji ya Sa'id, sai abin ya firgita ki, amma san ko kallo bai ishe su ba. Su har sun zata ma cewa ko aljana ce ta aure shi domin yanda yake tsananin kin alaka da mace." Miƙewa ce ta ce, "Excuse me mom, ta kira ni Isha, ina zuwa yanzu yanzu." Cikin nutsuwa take takawa har ta isa inda mom take. Sanye take cikin dogon hijabi har ƙasa kamar yadda mom ta umarce ta cewa daga yau har gobe in dai za ta fito ta saka hijabi saboda mutane. Zauna ta a ƙasa tare da kallon matar da ke gefen mu, wadda tun lokacin da Hayam ke sakowa ta ƙure ta da ido. Bata daina ba, cikin alkunya kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ta ce, "Ina yini?" "Lafiya lau amarya." Abin da ta iya furta kenan a disashe. Hayam kuwa sake waigowa ta wurin mom ɗin ta ce, "Mom, gani." Kallon Hayam ɗin take tana murmushi ta ce, "Ba komai kin ji, dama na kira ki ne ku gaisa da ƙawata. Za ki iya koma abinki." Har ta miƙe sai kuma mom ta ce, "Ab, wai ina Diyam ne? Masrur ya sanar min da cewar shi zai kawo ta zuwa ƙarfe 2. Mama, ina ga har yanzu ba su samu isowa ba domin yanzu Janan ta gama magana da ita suna Legas har yanzu. Amma dai yau insha Allah za ta taho." Cikin mamaki mom ta ce, "Legas, yaushe ne aka haɗa wannan tafiyar?" Wayar ta ce da ke gefenta ta shiga ƙara, a hankali ta saka hannunta tana faɗin, "Ka kira a daidai.
Hello Mom, na yi missing ɗinki, ina fatan ke ma kin yi missing ɗina. Ahmad, ina Masrur ne? Mom, Aibi yana Lagos. But me na faɗa maka? Na ce maka sai ya kai wata 6 bai fita ko ina ba. Dafe goshin shi ya kamar yana gabanta. Murya kamar zai yi kuka ya ce, "Wayyo Allah Mom, kin san fa yanda kasuwar tamu take, sabida Allah fa. Kuma ba wanda zai iya wannan idan ba Aibi ba. Ya za a yi kai har wata 6 ba tare da ya je business ba, Mom? Na Allah ki haƙuri, dole ce hakan. Muna da ayyuka masu matuƙar yawa, dole za mu tsaya mu gyara kada a samu matsala. Kuma ma ai tare suka tafi, ba a gida ya bar ta ba. Shikenan naji, Allah ya taimaka ya ba da nasara, sai an jima. Wayyo Mom, dan Allah meye kuma? Mom, jikina ya bani cewa rayuwata tana kusa da ke. Sanye cikin dogon blue black ɗin hijab tana ta kallon ki. Cikin farin ciki tana murmushi, da alama tana jin wata irin ƙaunar ki wadda take yawo cikin dukkan gaɓɓai ilahirin jikinta. Daga kai Mom ta yi ta kalla Hayam ɗin. Haka ne kuwa, kallonta take tana ta wani irin ƙayataccen murmushi. Sai kuma ta ɗauke kallon daga Hayam ɗin ta shiga waige-waige domin tabbas yana wurin nan. Abun mamaki, kowace kusurwa da ke falon sai da ta waiga amma ta kasa gano shi. Ganin Mom tana dube-dube sa ita ma ta ɗan waiga kaɗan. Ta kalli ƙofar da za ta sada ka da fita waje. Wani iri ta ji ga baki ɗaya jikinta ya ɗauka. Zuciyarta ta kuma shiga bugawa da ƙarfin tsiya sakamakon ido biyu da suka yi da shi. Saurin ɗauke kanta ta tana da na sanin kallon da ta yi domin ga baki ɗaya kuma ta rasa nutsuwarta. Shi ma ɗin sai da ya ji ya ɗauke wuta na wucin gadi sakamakon yadda ya ga kyawun fuskarta. Ya zarce yadda yake ganin ta koyaushe. Hannu ya saka da sauri ya danna gefen zuciyar shi kamar wanda zai hana ta bugawa. Jin muryar Mom ta yayi tana faɗin, "Kana wasa da ni ko? Na zama kakarka kenan, ba za ka shigo ba ne? Yaushe ma ka dawo?" Kamar ba zai yi magana ba haka yake ji domin ga baki ɗaya jikin shi ya gama mutuwa. Da ƙyar ya samu ya buɗe baki a hankali ya ce, "Mom, na ganki da baƙuwa ne. Shi yasa." Ƙara yin ƙasa da murya ya ce, "Mom, ki ce mata ta zo ta karɓi saƙon da ta yi min, gashi na zo mata da shi." "Yaushe ne ta yi maka saƙon da ban san da shi ba? Muna bacci wuri ɗaya." "No Mom, ba haka ba ne, please, dan Allah. Dan Allah mana ki ce ta zo, wata magana ce nake so mu yi akan bikin ne. Ko tana buƙatar wani abun? Saboda kai ne ka haɗa taron ko? Kaga ko me take so a nan ni za ta yi wa magana." Tana gama faɗa hakan ta gimtse wayar. Cike da jin haushi ya juya koma kamar zai yi kuka. Wai dan Allah shi kam shi kenan haka za a yi ta mishi? Aure fa aka ɗaura mishi. Sai ka ce gobe ne za a ɗaura auren, an riga fa an yi. Ya rantse da Allah shi kaɗai ya san abin da ya shirya goben. Duk wani ɓoye ta da ake yi dai ai an zo ƙarshe. Ko da yake shi ɗin ne ma mara zuciya, sai da ya ce ba zai sake kallon ko inda take ba. Amma shi ne idan shi suka janyo mishi wannan. Ai su ne suka hango ta, amma kuma ya zai yi da zuciyar shi, ya zai yi da Mom? Mom kuwa kallon Hayam ta wadda a yanzu kanta ke ƙasa ta ce, "Hayam, ki tafi abinki, kin ji ko?" Magowa ce ta kalla Hajiya Turai wadda tun shigowar Hayam ga baki ɗaya yanayin ta ya canja. Har ga Allah ita ta manta ma da cewar tana nan zaune. Sai yanzu ta gano dalilin Mayan ɗin na rashin shigowa. Ganin Hajiya Turai da yayi. Murmushi ce ta ce, "Hajiya, ya haƙuri na bar ki zaune." A ciki ciki ta buɗe baki cikin takaici ta ce, "Ba komai. Surukar ta mu kan masha Allah, kin ga nan da wasu watanni sai a yi batun su da Umayya tunda komai yanzu ya canja. Sosai Umayya ta yi ƙoƙari ta canja kanta, kuma duk saboda ɗanki ne ta yi hakan. Idan kin ganta sai ta burge ki. Dama idan baki manta ba har yanzu akwai alƙawari a tsakaninmu na cewar zaki aura wa ɗanki ‘yata." Wani guntun murmushi Mom ta tana girgiza kai ta ce, "A'a Hajiya Turai. Wannan zancen na Allah mu bar shi, dama tun can bai amince da auren ba. Kina gani har mawuyacin hali ya shiga saboda auren da na so na yi mishi. Alhalin baya so. Yanzu kuma sai gashi Allah cikin ikon shi da kanshi ya samo wa kanshi ya. Kina gani dai da kanki yanda yake cikin farin ciki. Na Allah yanzu dai mu daina wannan zancen. Ahmad shi kaɗai ne ɗana da na mallaka, duk wani burin shi a rayuwa shine nawa. Farin cikin shi kuma shine nawa. A yanzu ya samu farin cikin da yake buƙata, ba zan yi ƙoƙarin lalata hakan ba, ki yi haƙuri. Aure tsakanin sa a can baya na amince, yanzu kuma tunda har zaɓin shi ya zaɓo, don Allah mu yi haƙuri, Allah ya bata wani wanda ya fi shi. Haba Hajiya Saddiqa, da bakin ki ke furta min irin wannan magana, ta ya Umayya za ta samu wani wanda ya fi Ahmad alhalin nan na rayuwar yanzu? Miƙewa ta ce, "Hajiya Turai, duniyar nan faɗi ne da ita.
Har yau Umayya bata yi auren ba, karki mamaki ta samu wanda ya fi Ahmad din. Domin komai na Allah ne. Ni zan tafi na duba masu aiki na. Dama katin gayyatar da na aika miki sai gobe ya kamata ki zo, na gode. Gidan Alhaji Abba zaune suke kan manyan-manyan tabarmin da aka malala a farfajiyar tsakar gidansu Ummi. Kowa ya yi zugudum yana kallon ikon Allah. Kaya ne umman su Masarur ta zo da su wanda Mayan din ya kawo a ɗazun bayan ya dawo. Kaya ne tun daga iyaka har iyaka, akwatuna 24 ne. Sai gashi ba tare da sanin shi ba Masarur ya haɗo nashi guda 12 da Umma ta haɗo, sai suka kasance guda 36. Tun da kan akwatunan har kayan komai mai tsadar gaske ne. Wani abun ma in ba mami ba sai su ce tunda suke ba su taɓa ganin kalar shi ba. Ga gwalagwalai barkatai tun daga kan zobe, abin hannu har zuwa sarkuna da kayan sawa. Abun ba a cewa komai, sai ka ce wanda aka haɗo musu jari. Kowa ya shiru ya kasa magana. Sai da Umma ta miƙe ta ce, to ni zan koma, na bar ku lafiya, sai gobe idan kun zo mana. Da ƙyar mami ta iya cewa, Hajiya, har zaki tafi? Mu dai wannan kayan wallahi duk bata kai ga haka ba. Abin nan sai muke ganin yayi yawa. Ba fa kasuwanci muka kulla a tsakaninmu na aure ba. Murmushi ta ce, Hajiya Hassana, ai ina tunanin yanzu komai a tsakaninmu ya wuce zancen a ce abu yayi yawa ko kuma yayi kaɗan. Aure ba wasa ba ne. ‘Ya'ya biyu kuka ba mu masu tarin albarka. Ko saboda irin wannan babbar alfarma komai za mu kawo ba za mu taɓa iya biyan ku ba. Dama an ce yaba kyauta tukuici. In dai har kai ɗan halak ne to ka rama bugu kamar yanda aka bige ka. Iya ƙarfin da zaka iya. Sannan babban abu shine al'amari ne tsakanin Ahmad da Hajiya Safiya. Allah dai ya sanya alheri ya ba mu zama lafiya. Ya sa sanadin ƙulluwar zumuncin mu kenan har abada. Amin amin Hajiya, an gode sosai, Allah ya sanya albarka ya ba da zama lafiya. Har mota suka raka ta cike da farin ciki suka dawo. Bayan sun dawo ne mami da Ummi suka shiga buɗe kayan. Komai gwanin burgewa, mami da ke ta ɗaga kayan tana mayarwa ta ce, "Ai shi yasa ake so mutum a rayuwa ya riƙe Allah kuma ya ɗauki haƙuri. Ko da yaushe ya zama mai haƙuri, insha Allah wata rana zai ga ribar haƙurin." Wallahi kuwa Hajiya, abubuwa dai ga su nan sun faru iri-iri na al'ajabi. Ki duba dai ki ga irin matakan bakin cikin da Hayam ta yi ta takawa. Ta sha baƙar wahala matuƙa. A da yanda al'amarin ta ya faru har abada ba wanda ya yi tsammanin haka za ta iya kasancewa a cikin rayuwarta. Aurenta lokaci guda kuma sai ya dace da irin wannan yaron. Ga surika arziki masu mutunci da ganin girman talaka. Haka ma Safiya, ki duba ki ga irin hukuncin da ta yi. Amma haƙurin da aka yi da addar Allah ya zaɓi abu mafi alkhairi. Kin ga yanzu ko da aljanu ne ko mutane ne shikenan ƙarya ta ƙara. Ta ƙare, Allah ya yi ikonsa. Allah dai ya sa mu dace, amin Masa'uda. Wai ga ta ta kalli mama wadda ta zabga uban tagumi. Ko me take tunani oho. Ta bata mami ce ta ce, Safiya, lafiya kuwa? A hankali ta fashe da kuka ta ce, na ma rasa wani kalar farin ciki nake ciki Hajiya. Wai da gaskiya Hayam ce ta yi aure tana ɗakin mijinta tsawon sati 3 kenan. Duk irin wannan arzikin kuma nata ne. Me yafi wannan farin ciki? Dina tana ɗakin ta, Niya tana ɗakin ta, Diyam da Janan suna ɗakin su. Ita ma Hayam gashi Allah ya yi. To me yafi wannan farin ciki? Dan Allah ku bar ni in yi kuka, kada ku ce za ku hana ni. Allah mun gode maka, Allah kai ne abun godiya, Allah ka zaunar da su lafiya. Ka ba su zuri'a ɗayi ba. Wannan farin cikin ina ma a ce mahaifinki Abubakar yana nan da ya sha farin ciki Hayam. Ba wanda ya hana ta kuka a cikinsu domin ta cancanta ta yi murna. Ita Ummi ma da ɗan guntun hawayen ta ce, amin Safiya. Hakan ki ɗauke shi ne mafi alkhairi. Sai mu tashi a kai kayan can ɗakin Alhaji don wallahi ba za mu kwana da su a nan ba. Tsoro nake ji idan su malam ɗin sun dawo sai su gani. Gobe kuma sai a tafi da su kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.